Idan har ka san ba za ka faɗi alkhairi ba, to ka yi shiru. A rayuwa, kalma tana da matuƙar muhimmanci. Kalma ɗaya na iya sanya mutum cikin farin ciki. Haka kuma kalma ɗaya na iya karya zuciyar mutum har ya daɗe yana jin raɗaɗinsa. Lokaci saboda haka ne ake cewa idan ba za ka faɗi alkhairi ba, to ka yi shiru. Wannan magana tana ɗauke da babban darasi ga duk wanda yake son zaman lafiya da kyakkyawan mu'amala da mutane. A yau mutane da yawa suna saurin yin magana ba tare da sun yi tunanin sakamako ba. Wani zai yi magana ne domin ya kunyata wani, wani kuma domin ya nuna shi ya fi kowa sani. Wasu kuma suna amfani da kalamansu wajen zagin mutane, yi musu ba'a ko kuma yaɗa jita-jita a kansu. Duk waɗannan abubuwan suna haifar da matsaloli da dama a cikin al'umma. So da yawa ana samun saɓani gaba da kiyayewa ne saboda kalmomi da ake furtawa ba tare da tunani ba. Mutum mai hikima yana sanin lokacin da ya yi magana da lokacin da zai yi shiru. Ba dole ba ne ka ba da ra'ayinka komai da ka gani ko ka ji. Wani lokaci shiru ya fi magana amfani. Idan ka ga maganarka ba za ta ƙara gyara ba sai dai ta ƙara lalata al'amari, to kai shiru shine mafi kyau. Haka kuma abin da baka da tabbacin gaskiyan wani lamari, ya kamata ka yi shiru maimakon ka yaɗa abin da zai zo ya cutar da wani. A cikin iyali ma, kalmomi suna da tasiri sosai. Miji zai iya gina farin cikin matarsa da kalmomi masu daɗi. Haka kuma zai iya rusa farin cikinta da kalmomi masu zafi. Haka ma mace za ta iya ƙarfafa mijinta ko kuma ta raunana shi da irin maganganun da take yi masa. Yara ma suna buƙatar kalmomin ƙarfafawa daga iyayensu domin su girma cikin ƙwarin gwiwa. Idan aka cika yi musu suka ko zagi, hakan na iya shafar rayuwarsu da tunaninsu na dogon lokaci. A wuraren aiki da makarantu ma haka lamarin yake. Mutane da yawa suna rasa ƙwarin gwiwa saboda kalaman da wasu suke yi musu. Wani ɗalibi zai iya daina ƙoƙari saboda an gaya masa ba zai iya cin nasara ba. Wani ma'aikaci kuma zai iya rasa kuzarin aikinsa saboda rashin ƙarfafawa da yake samu daga waɗanda suke kusa da shi. Amma idan aka yi amfani da kalmomi masu kyau, za a iya ƙarfafa wa mutum ya cimma abubuwan da bai taɓa tunanin zai iya cimmawa ba. A zamanin kafafen sada zumunta, wannan darasi ne ya zama wajibi fiye da kowane lokaci. Yawancin mutane suna rubuta abin da ya zo musu a rai ba tare da sun yi tunani yadda za ta shafi wasu ba. Ana cin mutuncin mutane, ana zage-zage, ana yaɗa ƙarya da jita-jita cikin sauƙi. Amma da mutane za su riƙa tunawa cewa idan ba za ka faɗi alkhairi ba, to ka yi shiru, da an rage yawan matsaloli da ake samu a kafafen sada zumunta. Shiru ba yana nufin tsoro ko gazawa ba ne ba. A'a, shine wata alama ce ta hikima da kamun kai. Mutum mai hankali yana iya sarrafa harshensa ko da yana cikin fushi. Yana sanin cewa kalma da za ta fita daga bakinsa idan har ba mai kyau ba ne, ya gwammace ya yi shiru ya mayar da ita. Saboda haka yana tunanin kafin ya yi magana. Wannan hali yana taimakawa mutum ya samu mutunci da daraja a cikin al'umma. Idan muka kalli rayuwa, za mu ga cewa mutane da yawa suna tuna kalmomi da aka gaya musu shekaru da suka gabata. Wasu suna da kalmomin da suke ƙarfafa su har suka samu nasara, wasu kuma suna da kalmomin da suka raunana su kuma suka sa su shiga damuwa. Wannan yana nuna mana cewa irin ƙarfin da kalma take da shi. Don haka ya kamata mu yi amfani da harsunanmu wajen yaɗa alkhairi, ƙauna da kuma zaman lafiya a cikinmu. Idan kana da kalma mai kyau da za ka amfani wani, ka faɗe ta. Idan kuma maganarka ba za ta taɓa kawo alkhairi ba, sai dai ta jawo ciwo, ɓacin rai, shiga damuwa, saɓani ko kuma baƙin ciki, ko ka yi shiru, to gwara ka yi shiru.
Shiru a irin wannan lokacin ibada ce, hikima ce kuma alama ce ta kyakkyawar tarbiyya. Mu koyi sarrafa harshenmu domin kalma mai kyau tana gina rayuwa, yayin da kalma mara kyau take iya rusa ta cikin lokaci kaɗan. Idan ba za ka faɗi alkhairi ba, to kai shiru. Wannan darasi ne da ya kamata kowa ya riƙa tunani da shi a kowane lokaci, a kowane rana, domin wani lokacin kalmarka sai ta iya jawo wa mutum ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin ɓacin rai, ya shiga cikin tunani mara amfani, duk saboda sanadiyyar wannan kalma da ka faɗa guda ɗaya. To idan har ka san ba za ka faɗi alkhairi ba, to ka yi shiru. Ma'assalam.